Muguwar amarya wacce ta ƙulla alaƙa da dangin shaiɗanu kawai saboda tana so ta cutar da uwar gidanta. Wannan labari da za mu baku yana da alaƙa da labarin da muka baku na baya, sai dai wannan ci gaban wancan ne, kuma sannan ya fi wancan haɗari da kuma irin musgunawa uwar gidanta da take yi. A cikin wani ɗan ƙaramin gari wanda yake yammacin Afirka, cikin garin Najeriya, mai suna Ɗan Tamashe, an yi wasu saurayi da budurwa wanda tun suna 'yan ƙananan yara suke gudanar da al'amuransu sannan tare, hatta makaranta idan za su je, Umar yakan biyo wa Aisha domin su je makaranta tare. Umar tun yana ɗan shekara 7 a ransa ya ji cewa yana matuƙar son Aisha. Sannan ita ma Aisha ta fahimci irin soyayyar da Umar yake mata. Ko a makaranta idan Aisha ta buɗe abinci, takan kira Umar shi shi kaɗai domin ya zo su ci tare. Iyayensu sun fara fuskantar irin soyayyar da take tsakaninsu, saboda haka kowa ya yanke shawarar cewa idan har suka girma, da ƙyar idan har ba za su haɗa su aure a juna ba. Soyayyarsu tana ƙara girma kuma su ma suna ƙara girma. Don akwai lokacin da Umar yakan shigar wa Aisha faɗa a makaranta. Saboda a lokacin da suna yara, Aisha ta kasance yarinya ce mai matuƙar tsokana. Haka kurin takan je ta yi tsokana kuma ta san an fi ta ƙarfi. Amma ta san cewa akwai wanda zai tare mata, wato Umar. Shi kuma Umar yakan ba da dukkan rayuwarsa in dai har za a taɓa mai abar ƙaunarsa wacce yake so duk duniya, wato Aisha. Haka suka ringa gudanar da al'amuransu tare. Har ta kai ta kawo Aisha ta cika shekara 15 a duniya. A lokacin shi kuma Umar yana da shekara 17 a duniya. Kaga ya ba ta rata-ratar shekara 2 kenan. Har Aisha takan zo gidansu Umar domin ta taya mahaifiyar Umar wasu 'yan ayyuka. Haka kurin sai Aisha ta bar gidansu saboda tsananin son da take yi wa Umar. Ta zo ta samu mahaifiyar Umar ta taya ta wanki, share-share da kuma wasu 'yan abubuwa. Sai dai mahaifiyar Umar ta kasance shi kaɗai ta haifa, gashi kuma mahaifinsa ya rasu, ba shi da uba. Ita kuma Aisha ta kasance tana da uba kuma tana da uwa. Sannan gidansu ba laifi, Allah ya ba su ƙarfi saboda suna da ɗan hali kuma sannan suna da abin duniya, ba dai kamar gidansu Umar ba. Shi kuma gidansu Umar iya mahaifiya ce Allah ya ban mai a raye, gashi kuma ba su da wani ƙarfi, sai dai kawai taimakon da suke ansa daga gurin 'yan uwansa. Saboda tun lokacin da mahaifin Umar ya rasu, 'yan uwansa na dangin mahaifi suka ɗau nauyin mahaifiyarsa tare kuma da shi Umar ɗin, cinsa, shansa, suturarsa, har da suturar mahaifiyarsa da kuma kuɗin makarantar da ake biya mai. Ƙwarai da gaske 'yan uwan mahaifinsa sun yi ƙoƙari wajen ba shi gudunmawa domin ya tsaya ya yi karatu. Gashi a yanzu haka Umar yana nema ya zama wani a lokacin da ya shiga shekara 20 a duniya. A lokacin da ya cika shekara 20 a duniya, Umar yana nema ya zama wani a rayuwa saboda karatun da yake ba wai ƙaramin karatu ba ne, yana karatun injiniyarin ne, ita kuma Aisha tana karatun doctors. Duk da ba shi da ƙarfi, yakan haɗa da wasu 'yan ayyuka wanda mutanen ƙauye suke yi, musamman noma da kuma kiwo. Eh, Umar ya yi ƙoƙari sosai saboda wannan ita ce babbar sana'arsa kuma sannan sana'ar gidansu. Aisha kuwa mahaifinta yana da manya-manyan gonakai, sannan yana ba da aikatau domin a yi mai aiki a cikin gonakansa. Lokacin da Umar ya cika shekara 25 a duniya, Aisha tana da shekara 23. A lokacin mahaifin Aisha ya nemi domin ya tattauna da mahaifiyar Umar saboda akan maganar aurensu. ‘Yarsa ta kawo lokacin munzalin yin aure, bai kamata a ce a barta ta ci gaba da zama a gida ba. Haka ya zo ya samu mahaifiyar Umar yake faɗa mata cewa idan har Umar da gaske yake, to tabbas ya turo magabata domin yana so zai aurar da ‘yarsa. Idan kuma har ba aure zai yi ba, to don Allah ya ƙyale mai ‘yarsa saboda lokacin yin auren ta yi. Umar lokacin da ya dawo gida, mahaifiyarsa take faɗa mai wannan labari. Umar ya ji wani iri a ransa saboda shi a yanzu haka bai shirya aure ba. Amma babu yanda ya iya, haka ya tattaki ya je ya samu dangin mahaifinsa, wato ƙanin babansa, yake faɗa mai gashi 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 gashi. Mahaifinsa wanda ya zama shine mahaifinsa mai kula da shi, wato ƙanin mahaifinsa, ya ji matuƙar daɗi da wannan batu da Umar ya kawo mai. Saboda haka ya ce to shikenan, babu matsala, wannan ai ba ƙaramin abin alfahari ba ne ba. Saboda namiji kamar ka dama ya kamata a ce a yanzu haka yana da mace wacce yake kula da ita kuma sannan yake ɗawainiya da ita. Kana gani dai ƙannenka daga mai 'ya'ya biyu sai mai 'ya'ya uku, amma kai gashi ka riƙe wa karatu wuta, ko auren ma ka ƙi ka yi. Umar ya ce to baba, ni dai yanzu ya za a yi? Don Allah ina so a je gidan su Aisha saboda a tattauna da mahaifin Aisha. Mahaifin Umar, wato ƙanin mahaifinsa, dama shi mahaifin Umar ya daɗe da rasuwa, ya ce ba matsala, wannan du mai sauƙi ne.
Yanzu kawai ina so ka je ka faɗa musu cewa za mu zo ranar Alhamis, insha Allahu su shirya domin za mu zo za a yi maganar aurenka saboda a tattauna. Umar ya taso ya zo zuwa gida ya samu mahaifiyarsa yake faɗa mata halin da ake ciki. Mahaifiyarsa ta ce to shikenan, yau idan har ka je gurin mutuniyar taka sai ka faɗa mata gashi gashi ga yanda kuka tattauna da shi ƙanin baban naka. Ba a gama wannan maganar ba sai ga sallamar Aisha a gidan su Umar. Umar ya ce in ke ce me ke tafe da ke? Aisha ta ce kawai na zo gidanku ne domin na taya mama shira. Aiko ta anshe ta hannu bibbiyu sannan ta ce bari in je in kawo miki abin da zaki sha. Ta ce ta damo mata fura, furan nan ta sha zuma ta yi kyau sosai, ta kawo wa surukarta. Ta ansa ta ce na gode Umma, sannan ta sha furan nan. Suna cikin shira Umar ya tashi ya ce to shi bari ya je domin akwai inda za shi, abokanansa suna waje suna jiransa. Haka Aisha ta ce to shikenan sai ka dawo. Tun kafin ya aure ta take mai biyayya saboda takan zo gidansu kawai ta zo ta taya mahaifiyarsa shira. Da yamma ta yi, Aisha ta ce to ni zan tafi gida Umma saboda ban faɗa wa mama cewa zan daɗe a nan ba. Mahaifiyar Umar ta ce to shikenan sai kin dawo ‘yata, don Allah don Annabi gobe ina so ki zo saboda za ki raka ni wani guri. Sannan Aisha ta ce to shikenan Umma ba matsala insha Allahu zan zo. Aisha ta kama hanya ta tafi zuwa gida, tana zuwa ta samu mahaifiyarta. Mahaifiyarta ta ce mata daga ina kike? Na je gidan su Salama an ce baki zo ba. Na je gidan su Asma'u an ce ba nan. Ina kika je? Ta ce ta je gurin maman Umar ne saboda sun tattauna akan wani batu. Ta ce ke tun kafin a yi auren har kin fara zuwa gidansu? Wai ke me yake damun ki ne? Ki bari mana a yi auren. Ta ce ke mama kin san dai ni da nake son Umar bana so na wuni ban gansa ba. Ta ce ja'irar yarinya. Su da ma 'yan matan yanzu haka suke. Su ta yi wa samari bauta. Yanzu dai je ki nemi ruwa ki watsa, ki zo za mu yi magana. Ta je ta nemi ruwa, ta yi wanka ta watsa ta fito, ta zauna a falo. Mahaifiyarta take faɗa mata cewa kin ji kin ji kin ji kin ji iyayen Umar sun ce za su zo gidan nan ranar Alhamis. Ya kamata a ce ki kasance kina nan, kuma sannan ki yi musu shiri mai kyau saboda kar su zo su ganki a hakan nan. Ta ce to shikenan babu matsala. Ta gama komai, daga jin wannan magana ta murna sosai ta shiga ɗaki cikin farin ciki saboda tana jin cewa ita ce wacce za ta auri Umar. Saboda Umar ya kasance mutum ne mai kirki a cikin wannan gari saboda kowa ya yaba da irin halinsa, ga kuma ya kasance gaye ne shi nitsatse saboda son kowa na ƙin wanda ya rasa. Sai dai fa Aisha ta fi shi kyau saboda dama kun san ba za a haɗa kyan namiji da mace ba. Aisha idan shi mai kyau ne to shi ta yi gomansa a kyau saboda duk yawanci samari suna son Aisha, amma ta nuna ita babu wanda za ta aura sai Umar. Ranar Alhamis ta zo, aka zo aka yi magana sannan aka sanya ranar da za a yi bikin Aisha da kuma Umar. An zo an yi komai da komai sannan kuma ranar aure ta zo. An yi bidiri iya bidiri, an gayyaci mutane, an yi mugun taro, gagarumin taro saboda an yi bikin da ba a taɓa yi ba a cikin wannan ƙauye saboda bikin Aisha ne da kuma Umar. Bayan bikinsu da sati ɗaya, Umar ya kammala aikinsa na injiniyarin. Saboda haka ya yi farin ciki sosai sannan ya haɗa abokanansa walima. Saboda a yanzu haka jira kawai yake samu wata 'yar dama. Umar ya yi farin ciki sosai da kammala aikinsa na injiniyarin saboda ya sha wahala sosai a wannan karatu. Karatu ne wanda ya ɗauke shi kusan shekara 10 yana yi. Saboda tun lokacin da Umar ya kammala firamare ya tafi zuwa jiniya ya hau zuwa siniya, daga nan karatunsa ya fara zafi har ya gama ya shiga jami'a ya yi digiri ya yi masters. A yanzu haka Umar ya kammala karatunsa na zama injiniyarin. Sannan ita kuma Aisha tana gidan Umar, amma tana zuwa wani ɗan ƙaramin asibiti private wanda ba shi da nisa tsakanin ta da kuma gidanta, wato gidan mijinta. Tana ɗan kula da mutane, ta samu aikin likitanci. Umar ya zo ya samu Aisha ya ce mata idan har na samu wata dama ta samu to zan buɗe miki asibiti, na miki wannan alƙawari. Aisha ta yi murna sosai da ta ji wannan alƙawari daga bakin mijinta wato Umar. Umar ya samu wata kwangila ta wata babbar garaɓasar dama, don akwai lokacin da gwamnati ta zo saboda za ta yi musu titi a cikin wannan gari. Gwamnatin da ke cikin wannan jiha ta fuskanci cewa ƙauyen su Umar suna buƙatar titi da kuma wasu 'yan ƙananan asibitoci na gwamnati sannan kuma da makarantun firamare. Saboda haka ta sami injiniya mafi kusa domin a bashi kwangilar wannan aiki. Ana zuwa aka samu Umar aka damƙa mai kwangilar wannan aiki. Umar ya yi farin ciki sosai saboda ya san cewa ta kakashi ta yanke saƙa, ba ƙaramin kuɗi zai samu ba.
Umar an zo ana cikin wannan aiki, da aka kammala wannan aiki na komai da komai, an yi titi, an yi asibiti zuwa, sannan an yi ƙananan firamare. Umar ya samu kuɗi sosai a wannan kwangilar, saboda Umar sai da duniya ta san cewa gaskiya ya samu kuɗi, don sai da Umar ya sai sabuwar mota, ya gyara gidansa, sannan shi ma ya zo ya buɗe ƙaramin asibiti private, ya damƙa wa matarsa hannu bibbiyu. Sai dai ka san ɗan adam, kuma musamman Bahaushe, a lokacin da Umar ya je yana da kuɗi, ya yi sha'awar ƙarin aure. Wannan ƙarin aure da yi shine abin da ya ɓata musu rayuwa, har ya janyo musu silar kusan a haukata matar shi, saboda an yi ƙoƙarin a maida ta tinkiya ne. Wani mugun boka mai suna Boka Nafi'u, ba ƙaramin boka ba ne wannan bokan, gurinsa kishiyar ta je domin a maida uwar gida akuya. Bari mu tafi da ku cikin labarin kai tsaye. Umar ya zo ya samu matarsa ya ce yana son zai ƙaro aure, saboda gaskiya ba zai iya yin abu kai tsaye ba tare da ya faɗa mata ba. Ta yi jim ba ta ba shi amsa ba. Sannan ya ce idan har kin ga wannan abin bai ba, to ni mai iya haƙura ne. Babu yanda za ta yi, ta ce mai to shikenan, babu matsala, ka ƙaro auren, ai abokiyar zama za ka ƙaro min. Don Allah dai ka nemo mai tarbiyya wacce ta san ya kamata, saboda kar ka je ka nemo min wacce za ta zo ta ringa ba mu wahala wajen zaman aurenmu. Kaga muna zaman mu cikin lafiya lafiya. Ta ce Umar ya ce insha Allahu zan samu mai ilimi, kin san ma wacce zan aura ba wata bace ba face Asama'u. Aisha ta ce Asama'u, wace Asama'u? Umar ya ce Asama'u maƙociyarmu. Kin ga tana matuƙar sona tun kafin na aure ki, amma babu yanda na iya. Kin ga yanzu amma zan iya kula da har mata uku zuwa huɗu. Dan Allah ki banni na auro ta. Umar Aisha ta ce to shikenan, babu matsala. Umar ya yi farin ciki sosai, sannan ya yi wa Aisha alƙawarin cewa ita ma zai sake mata sababbin kayan ɗaki, kuma sannan zai mata lefe tamkar yadda zai yi wa amaryar da zai auro. Aisha ta yi murna sosai, sannan Umar ya ce zan baki kuma kuɗi kamar miliyan 2, ke ma ki naki shagalin a gida. Aisha ta yi murna sosai, sannan Umar ya ce sannan a cikin ƙawayenki ki lissafa min mutum bakwai wanda zan musu ankon biki na kyauta. Nan ma Aisha ta yi murna sosai saboda Umar ya samu kuɗi, ga wasu 'yan kwangiloli da suke shigo mai, saboda ba ƙaramin injiniya ba ne ba. Idan har Umar za a yi gini mai kyau ko a Abuja ko a Lagos, ana kiran Umar domin ya zo ya zana tasbirar wannan gida, sai ka gida tamkar a London, nan ku a cikin Najeriya aka yi shi. Sannan Umar ya je ya nemi iyayen Asama'u akan yana so zai kawo Asama'u gidansa domin ya aure ta, akan ta zame mai mata ta biyu. Iyayen Asama'u sun yi farin ciki sosai saboda sun ji cewa ‘yarsu ita ma za ta samu gidan miji, kuma za ta je ta zauna, kuma sannan mutum mai sana'a tamkar Umar, kuma injiniya ne babba, ya yi karatun boko, ya yi na islamiyya. Sun yi murna sosai. Ga shi dama Asama'u tana son Umar, shi ma kuma Umar ya ji soyayyarta a ransa. Ba matsala, komai da komai aka sa ranar aure, aka zo aka yi aure bidiri iya bidiri sosai. Su ma an yi shagali, amma ba bai kai bikinsa da amaryarsa ba ta farko, wato Aisha. A ta ɓangaren Aisha ma tana gida, ita ma tana gudanar da bidirinta na biki, sannan ta yi abinci kala-kala sosai, kuma sannan an ci abinci sosai. Ga almajiran da suke cikin wannan gari sun san cewa gaskiya ana biki, saboda abinci sai da kowa ya ce ture, ga lemo, ga ruwan jarka. Sannan lokacin da za a kawo amarya ya yi. Aisha ta shirya tsaf, ta kintsa, ta zauna a falo tana jira a kawo mata abokiyar zama. Misalin ƙarfe 9 sai ga wanda za su rako amarya nan sun zo, ana ta murna ana shewa. A wannan gida yayi, ke dai kan kakarki ta yanke saƙa. Irin wannan gida haka, a leƙa can a leƙo can. Aisha ana shigowa da amaryarta, ta maza ta tashi ta zo ta anshe ta hannu bibbiyu, aka sakan mata, sannan ta kawo ta ta zaunar da ita zuwa kan kujera, ta kawo mata ruwa ta sha, ta ce to na ji daɗi sosai da aka kawo ki Asama'u, kin dai kin san ni ko? Ta ce eh mana Aisha, na san ki, tare da ke fa muka yi firamare, muka yi sakandare, kawai siniya ce ba mu tare ba. Kin san kowa da kwas ɗin da ya karanta. Na ga asibitin ki kina gudanar da shi sosai. Suka ɗan yi shira zuwa wani lokaci, 'yan raka amarya suka tashi suka koma. Misalin ƙarfe 10 sai ga shi ma Umar abokanansa sun rako sa. Suka zo suka zauna suna shira da amarya da uwar gida. Misalin ƙarfe 10:30 suka ce to mu bari mu tafi mu baku guri. Sannan suka tafi, Umar ya rako su, sannan ya kulle gida ya to. Yana zuwa sai Aisha ta ce to ni bari in baku guri, bari in je in kwanta, sai da safen ku. Aisha ta tashi zuwa ɗakinta. Jim kaɗan suna shira sai shi ma Umar ya ce to mu ma mu je mu yi alwala mu yi sallah, in ya so sai mu tattauna daga baya. Ya ɗauki amaryarsa Asma'u zuwa ɗakinta. Suna zuwa suka yi alwala, suka yi sallah, suka gode wa Ubangiji. Sannan suka kwanta bacci. Washe gari suka fito, Aisha ta yi komai, ta yi breakfast, ta yi komai da komai. Ashe ita Asma'u muguwa ce.
A cikin ranta gaba ɗaya so take ta shigo ta kori uwar gida. Ka duba ka ga fa irin tarar da uwar gida ta mata, amma so take ta kore ta ta cinye wannan gidan, gidan ya zama nata ita kaɗai. Wannan wani irin hali ne haka? Mai irin wannan halin ku Allah zai barsa? Ana gudanar da zaman aure normal normal cikin ƙoshin hankali da kuma zaman lafiya. Bayan wasu 'yan watanni, baƙin halin Asma'u ya fito fili saboda tana nuna Aisha irin tsangwama da kuma tsana da take yi. Sai ta yi abinci ma bata dafa da Aisha ba, ita kuma Aisha in dai ta yi abinci sai ta dafa da ita. Komai da komai. Aisha ta je ta samu iyayenta tana ba su irin halin da take ciki da kuma irin abin da kishiyarta take mata. Iyayen da suka ba ta haƙuri suka ce ki ci gaba da haƙuri da ita. Ke dai kawai ki ci gaba da kula da asibitinki, idan har Allah ya kawo miki wasu 'yan kuɗaɗe, ke da kanki sai ki kama wa kanki haya, ba sai kin faɗa wa mijinki halin da yake ciki ba. Ta je ta samu mijinta ta faɗa mai irin halin da take ciki, shi ma ya ba ta haƙuri ya ce sannan zai samu Asma'u ya mata magana. Ya je ya samu Asma'u yana faɗa mata cewa gaskiya bai kamata ki ringa yi wa Aisha irin abubuwan da yake ba. Bai kamata a ce ki dafa abinci kuma ba za ki dafa da ita ba. Ita kuma in ta dafa sai ta dafa da ke. Kuma idan na fita na sa kafa a wannan gidan, irin abin da yake nuna mata gaskiya ba na so. Ta ji babu daɗi sosai a ranta Asma'u, sannan ta yi tsaki ta tashi ta tafi zuwa ɗakinta. Washe gari kawai ta yanke shawarar za ta je ta samu muguwar ƙawarta saboda ta daka ta gun boka, duk abin da za a yi wa Aisha a yi mata. Sannan ta nemi izini a gurin mijinta, shi kuma mijinta ya barta ya ce to shikenan ta je ta dawo, saboda ta ce mai za ta je unguwa ne, bata ce mai gun boka za ta je ba. Sannan ta tafi zuwa gidan ƙawarta, ta ɗauki ƙawarta suka tafi gurin Boka Nafi'u. Boka Nafi'u ba ƙaramin boka ba ne, kuma sannan tsinanne ne, saboda Boka Nafi'u yakan iya raba mata da miji, kuma duk wanda zai raba mata da miji ko ka gan shi ka ƙyale shi, saboda ba ƙaramin shaiɗan ba ne. Suna zuwa gurin Boka Nafi'u a cikin dokar daji, ba gida gaba babu gida baya, sai dai kawai kukan tsuntsaye da kuma irin kukan abubuwan abin tsoro. Suna zuwa Boka Nafi'u ya ce ba a musu sallama a nan gurin, su wane ne suka zo? Sannan su Asma'u suka ƙarasa zuwa ciki da ita da shegiyar ƙawar nan tata mai mugun baƙin hali. Sannan Boka Nafi'u ya tambaye su me ke tafe da su. Asma'u ta ce ni ce nan na zo maka da wata buƙata kuma ina so ka min ita, saboda na ji an ce aikinka kamar yankan wuƙa yake. Boka Nafi'u ya murna saboda an fasa kansa. Ya ce faɗa min me uzurinki. Ta ce ita kawai kishiyarta ta tsana, so take kawai a batar da ita saboda ba ta son ganin ta a cikin gidan nan. Boka Nafi'u ya ce faɗi me kike so a maida ta. Sannan Asma'u ta yi jim kaɗan ta ce ni kawai duk abin da ya dace. Boka Nafi'u ya ce ina da abubuwa sosai, zan iya ɓatar miki da ita, zan iya kashe ta, zan iya haukata ta, zan iya maida miki ita dabba in kina so. Akuya, bunsuru, jaki, kare, me kike so ta koma, mage ko me? Kawai Aisha ta ce a maida ta akuya. Boka Nafi'u ya ce to shikenan ba matsala. Boka Nafi'u ya ɗauko wani magani sannan ya ce wannan maganin shi zaki, sannan kuɗin aikin ki ba tsada, ₦100,000 ne kawai. Ka duba gani fa, akan 100,000 za ta je a maida 'yar adam akuya. Sannan ta zaro kuɗi a cikin jakanta ₦200,000 ta ba boka saboda irin burgetan da ya a lokacin ya yi aikin ya gama. Sannan ya ce wannan kawai kina zuwa ki barbaɗa mata shi a cikin abincin cinta, in dai ta ci wannan shikenan kawai ba matsala. Suka kama hanya ita da wannan muguwar ƙawar tata suka dawo zuwa gida. Tana zuwa gida ta fara shirye-shiryen yadda za a yi ta ƙulla wannan magani domin ta kitsa duk wani shari da kuma tubbu. Ta rasa ta wace hanya za ta biyo. Kawai rana ɗaya ta dafa abinci, ta yi komai da komai. Sannan ta kawo Aisha. Aisha ta ga dai ba a dafa abinci a bata, yau gashi an dafa an bata. Ƙanshin abinci yana ta tashi, bata san an mata barbaɗe a ciki ba. Aisha dai a jikinta bai gaya mata ba. Ta ɗauko waya ta kira mahaifiyarta. Mahaifiyarta ta ce eh to gaskiya in dai haka ne kar ki ci abincin nan. Abin da zai fi kyau shine ki san yadda za a yi abincin nan kar dai ki ci shi. Ta ce to shikenan babu matsala. Sannan ta kashe waya ta ce sai an jima umma. Aisha ta ƙi cin abincin nan, ta tsaya tana kallon abincin nan. Ta ga dai abin da an fi wata 3 ba a yi mata ba, yau gashi an mata. Menene ya faru? Asma'u ta shigo ta ce ya baki ci abincin ba? Aisha ta ce ba na jin yunwa ne. Asma'u ta ce ba kya jin yunwa kuma? Aisha ta ce eh. Sannan Asma'u ta ɗauke abincin ta ce to shikenan ni bari in tafi da abinci na. Tana zuwa kicin ta yi baƙin ciki, ta yi baƙin ciki saboda bata ci wannan abincin ba. Kawai ta samu abincin ta je ta kwakwafe shi a cikin bola. Sannan ta caccakuɗa abincin da bola saboda kan ma wani ya ci. Ita kuma Aisha lokacin yin girkin ta yayi. Da ta shiga kicin ashe Asma'u ta manta bata ɗauke wannan maganin ba. Ita kuma Aisha ta bayar wani irin sinadarin girki ne saboda ta ga an zuba shi a lokacin da za a kawo mata abinci. Ita ma kawai ta zuba. A lokacin da ta zuba shi a abincin sai ta dafa ta miƙo wa Asma'u. Asma'u ta anshi abinci he ci take. He ci take. Kawai Asma'u aga ta fara canja kala zuwa akuya. Kawai Aisha ta yi salati ta sanar da Ubangiji ta je ta taso mijinsu. Yana zuwa ya ga Asma'u tana fara canja kala zuwa ta akuya. Ta ce a'a me ya faru?
Kawai Aisha ta ce ita dai ta san wannan maganin kawai ta zuba. Kuma ita ma dalilin da yasa ta zuba shi shine jiya gashi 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 ga abin da Asma'u ta yi. Ta ga Asma'u tana zuba wannan maganin a cikin abinci. Ni na bayar wani sinadari ne na girki saboda na ji girkin yana da ƙamshi, kuma ta zubo min ban ci ba saboda ban taɓa gani an zuba min wannan abincin ba, wannan abun ba sai jiya. Kawai mijinsu ya ce to shikenan, jiya ta ce min za ta fita. Ina ta je? Aisha ta ce ita ma bata sani ba, amma ta ce min za ta je gidan wata ƙawarta mai suna Gwanci. Kawai mijinsu ya ce to shikenan, bari in je in same ta. Yana zuwa gidan su wannan ƙawar tata ya ce mata dan Allah dan Annabi jiya ina kika je ke da Asma'u? Ta jim ta ce me ya faru? Ya ce leƙo ki gani. Tana leƙowa ta ga Aisha a tsaye ga kuma Asma'u ta fara zama ta zama akuya. Ya ce wannan wace, Aisha ce? Sai mijin ya ce a'a, Asma'u ce. Ya aka yi Asma'u ta zama haka? Mu da muka ce za mu maida Aisha haka. Aisha ta ce to fa. Mijin ya kalle ta ya kalle akuya. Ya ce ina kuka je? Ta ce gurin boka Nafi'u. Wani boka ne a cikin jeji, gunsa muka je domin za a yi wa kishiyarta mugun aiki. Mustapha da ya ga abin da ya faru kuma ya ji irin abin da suka je yi, sai maza ya je ya kira 'yan uwan Asma'u. 'Yan uwan Asma'u suna zuwa ya faɗa musu dukkan abin da ya faru. Suka ga 'yan uwarsu a matsayin tinkiya sai kallon su take tana kuka. Suka ce to yanzu me abin yi? Dan Allah wannan lamari a bar shi iya sirri. Shi ya ce to shikenan, amma yanzu dai me abin yi? Aka je aka samu boka Nafi'u aka ce ana so ya warware wannan asiri. Boka Nafi'u ya ce to shikenan, zai warware shi amma da sharaɗi. Idan har ya warware shi to dole za ta dawo ba ta jin magana ne, amma kuma asirin zai warware. Suka yi jim kaɗan suka ce in dai hakan shine mafi alkhairi kawai to a yi. Ya ba da magani sannan ya ce a zuwa ƙara zuba mata a cikin dusarta. Ana zuwa aka zuba mata wannan magani a cikin dusarta, sai ga Asma'u ta dawo Asma'u, amma ba ta jin magana kuma ba ta iya mayarwa, ta zama kurma. A lokacin da ta dawo, a lokacin Mustapha ya rubuta mata takardarta tare da saki uku, ya ce ya sake ta. Iyayenta suka yi ta kuka, ita ma ta ringa kuka tana ba shi haƙuri duk da kurma ce, ya nuna shi bai ma san me yake faruwa ba. Kun ga menene amfanin wannan labari? Haƙuri. Idan har kai haƙuri to zaka ci riba a rayuwa. Wannan shine abin da labarin namu ya kunsa. Kaga ita Aisha da ke ta yi haƙuri ta jure duk wata tsana da kuma tsangwama. Daga ƙarshe kun gani abin da ya jawo mata, ta ci riba a rayuwa. To wannan shine ƙarshen labarinmu na yau. Idan har kuna bibiye da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, to za mu ringa kawo muku labarai akai-akai, musamman na abin da ya shafi tatsuniyoyi irin na al'adun Hausa da kuma harshen Hausa za mu ringa kawo muku. Yauwa, mun gode, sai an jima.